Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda nake jagorantar shirin Bilkisu Abubakar Sambo tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban da zuwa tashanmu na Sunna TV kuma a program ɗinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Masu kallo, muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode muku, domin kuwa a dalilinku Mu Gudu Tare Malama Mu Tsira Tare ya tafi international, ba ma Najeriya ba, ba ma cikin jihar mu na nan Bauchi ba, ba Afirka ba, ya tafi international. Shekara 2 amma mun tafi beyond yadda zan ce in so many programs. So alhamdulillahi, wannan program ɗin da mun kirkiro shi ne domin ku mata, domin iyaye, al'umma musulmi ga baki ɗaya. Ya za a gyara hidiman aure? Wani irin abu ya kamata a yi domin a ba da gudunmowa a samu canji a cikin al'ummanmu? Malama Juwairiya, gaskiya personally ni ma ina godiya gare ki, domin a dalilin wannan program da muka kasance tare na koyi abubuwa da dama, yadda za ka yi mu'amala na zamantakewan gidan aure, mu'amala da za ka yi da mutane da kake haɗuwa da su yau da gobe. Na tabbata in ba don ke ba, Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare kowa aka ɗaura a wannan kujera ba zai bayar da gudunmawar da ya kamata ya bayar ba. So masu kallo, ku ci gaba da kallon mu, kuma insha Allahu za mu ci gaba da ansa tambayoyin da kuke turowa. Domin a tambayoyin da kuke turowa, wasu da dama, malama, sai su ce anya wannan reality ne abin da kuke faɗa? Kuma wallahi daga sakonnin masu kallo da sauraronmu da suke turowa, kuma a ciki muke duk da yawan takaddun da muke samu, malama tana ƙoƙarin ta ga ta zauna ta duba, ta ɗauki wanda yake da ƙarfi wanda zai isa gare ku ga baki ɗaya domin a ansa muku. Malama, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara ɗaukaka. A ci gaba da kallon mu. Akwai a YouTube channel na Sunna TV, za ku bibiyi wannan tasha, za ku kalle mu, kuma ana nunawa a kowane sati a cikin tashanmu na Sunna TV. To, malama, kamar yadda na buɗe wannan sharhi na wannan sati akan godiya ga masu kallonmu da sauraronmu da gudunmuwan da suka bayar, domin su muke yi, kuma sun ansa mana kuma sun karɓe mu. So kafin in je ga abin da nake so in tambaye mu ɗaura akan shirinmu na yau, na san su ma ke ma za ki ɗan so ki miƙa godiya ga ɗimbin masoyanki, malama, wanda ba ƙasashe da dama za ki gani, tunda ana amfani da yawancin namba na ne ake ga ana kira malama, malama everywhere. Na namba na gaba ɗaya ma dawo Malama Juwairiya, na rasa ya zan yi na canja shi, wanda ni ba haka ne rajista ba, amma saboda yawan kiran da ake kuma cikin ikon Allah ya dawo. So kafin mu je, malama, ko akwai sako ga masu kallon mu?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallo da sauraron mu. Kamar yadda Bilkisu Sambo ta faɗa, gaskiyan al'amari muna godiya ga ilahirin mutane na duniya ga baki ɗaya masu kallon wannan program ɗin, masu kuma bada gudumawa. Domin gudumawa da muke ba wa al'umma na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, ba mu kaɗai muke ba da gudumawa wannan ba. Kuma kuna kallo, kuma kuna correcting ɗin, wato kuna yi mana gyara inda muka yi ba daidai ba, sa'annan kuma kuna yaban mu a inda muka yi daidai, sa'annan kuma ku ƙara mana da yadda za mu ci gaba da program ɗin nan, mutane su ci gaba da fahimta. Mu sani cewa program ɗin nan ya taɓa komai da kowa, ya taɓa komai, ya taɓa kowa. Ba wai program bane kawai da muka yi kamar da sunan program ɗin ya kunsa, Gudu Tare Mu Tsira Tare. Mun yi wannan program ɗin ne saboda mu taimaka wa rayuwar mu, rayuwar gwamnati, rayuwar ƴaƴan mu, rayuwar kowa da kowa. Saboda mu zamanto mun zama ingantattu wanda al'umma za ta yi alfahari da mu, ba wanda za ta yi tir da mu ba. Idan muka lura muka gani, mutane suna ganin mun fi tafiya a mataki na auratayya sosai. Abin da ya sa mutane suka bi bibiya mataki na auratayya, kamata mu sani cewa shi al'amari na aure, mutane daga ciki ne suke, kamar shi ne kamar rayuwar kacokan ɗan adam ya danganu ne ga aure. Domin a aure ne aka haife ɗa na gari, a aure namiji da mace suke samun nutsuwa, a aure ne yake kawar da zina a al'umma, yake kawar da abubuwa da dama al'umma. Saboda haka idan auren ya gyaru, tabbas za a samu rayuwa ta gyaru. Sannan dukkan mu nan muna kuka da yadda tarbiyyar yara ya taɓarɓare, ya lalace. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya dafa mana, ya sa tarbiyyar 'ya'ya kuma ya zama ingantacce, ya zama nagari. Sannan muna taɓowa ko ina da kowa.
A sani cewa shugabannin ban su ba, malaman mu ma muna kuma a roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, irin ƙoƙarin da suke da kuma su ma irin bibiyan mu da suke, domin malaman mu ma ba su ban mu ba. Suna bibiyan mu, yadda muka yi na yaba su yaba, yadda muka yi kuskure su ja mana kunne. Allah ya saka muku da alkhairi, kun tabbata iyaye na gari. Allah kuma ya ƙara wa wannan tasha mai albarka, ya ƙara mata daraja da kima.
daraja
Ba za mu manta da masu ɗaukan mu a hoto ba gaskiya.
Sosai,
Baba da mu a ɗan Bauchi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Gaskiya sosai, dattijon kirki.
Dattijon kirki gaskiya. Na gari baya fushi.
Baya yi.
Hidima da mata sai a hankali, amma haka dai gashi nan babba ne, amma dai haka yake haƙuri da mu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa zuriya albarka.
Haka ne.
Sannan muna mika gagarumin godiya kuma ga shugaban wannan tasha, watan Dr. Umar Ibrahim Disina, da irin ƙoƙarin da yake yi. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Ba za mu taɓa manta da su Injiniya Muhammad ba, ba za mu manta da su Bashiru ba, dukkan wayannan gaskiya al'amari ba za mu manta da su ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a gudumawa wanda ake bayarwa gabas da kudu, yamma da arewa, Muna godiya.
Uwar ɗakin mu na studio.
Sannan a kar mu manta da uwar ɗakin mu Maryam mai jama'a ita ma da mijinta Ansani, yayan mu ne, baban mu ne.
Sosai.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ubangiji rahama, Ubangiji kuma ya sa mu yi dan tsira duniya da lahira. Sannan wanda muke ba su haushi, dole akwai wanda muke ba su haushi, mu ba haushin su ya dame mu ba, amma dai su yi haƙuri.
Haka ne.
Halitta yake.
Malama, me yasa kika cika son goyon bayan maza ne?
Sosai.
Wannan complaining ana yawan samun, malama.
Akwai wanda suke jin haushin mu, suke jin haushin mu. Wani yanayi ya kamata mu sani cewa mutum duk yadda kai ba za a so ka 100% ba. To mu ma muna mika godiya na musamman da irin kiyayyar da suke nuna mana, ba kiyayya ba ne, halitta ne, kuma wallahi mun yafe musu. Sannan takardu ya zo kwanaki ana faɗa, wasu su ce malama mun faɗa kaza, mun faɗa kaza ba daidai ba, don Allah ya yafe mana. Wallahi wallahi ba someone like me, ni ban riƙe kowa a zuciya ba. Yanayi ne na ɗan adam, kuma na yafe wa kowa duniya da lahira. Na yafe wa kowa, kuma ƙofa buɗe take, duk wanda ya mun ma, wanda bai mun ma, duk na yafe cikin iko Allah da rahmarsa. Allah ya yarda da mu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Wannan ita ce sakona ga al'umma masu kallon wannan tasha mai tarin albarka. Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah kuma ya sa mu yi don Allah.
Amin ya Allah, amin ya Allah. So da fatan wannan godiya ta je ga masu kallon mu. So saboda mun ɗan ci lokaci, maybe bari mu ɗauki wani daga cikin wani tambaya a ƙarƙashin wannan dai, me ake cewa ne, thematic wannan ɗinmu na magana aure. Wannan ta ce, mijina yana complain ban iya hira ba. Shine nake neman shawara yanda zan iya. Malama, hiran wani lokaci akan ga in faɗa abin da za a faɗa, yanzu kamar mazan na son ɗan yi gulma ne ko yaya ne, to ba san wani irin yanayi ba ne, malama, yawa yake buƙata wannan mai gidan.
To gaskiyan al'amari kin ga yana cikin hidima na zamantakewa. Mutum ya zauna ya san mijinta wani iri ne, shi ma mijin ya san matar wani iri ne. So tarin yawa zaki ga miji yana ta cewa ki yi, a yi hira, a yi hira, a yi hira. To gaskiyan al'amari hira sai ki duba wani irin hira ne. Misali yanzu idan gidan ya zama gida ne wanda miji yana fiya, kamar ya fiye son kallon, let's say ya fiye son kallon ƙwallo, ko yana son kamar research abu, yana karanta newspapers, ko yana son research a takardunsa, ilimin addini ko ilimin zamani ko wani abu haka, yana research a kai.
Ƙwallo.
Mata ba zama zaki ba. Idan har da newspapers ɗin guda biyu, ya kamata ki ɗauka newspaper, a newspaper ɗin za ku dinga discussing.
Haka.
Musamman idan kin yi karatun boko, Za ku discussing.
Boko.
Sannan idan na addini ne misali, ki zamanto mata da is open, da za ki dinga tambayar sa. A lokacin da za ki wannan tambaya, kullum yau ina faɗa, kar ki zamanto mata dugulum hakan nan. Ya kamata ki zamanto mata mai kwalliya, mata mai sanya turare, mata mai sanya rai, da idan kin zo kusa da shi ma zai ɗaga ido ya kalle ki, ba zai dinga ji me kika zo yi, me kika zo. Wani zai riƙa cewa me kika zo. To amma irin wayannan mazan da suke son hira, idan kika zo, me kike karanta, kaza kaza. Oh, wannan hadisin shine kaza kaza kaza. Eh, to yanzu idan mace ta yi kaza ko in namiji ya yi kaza, ya kaza kaza kenan. Malam, me wannan? Ta tambaye malam. Yau kin gani shi zai ji mishi daɗi. Ga ta ta yi kwalliya, ta kawo musu shayi ko ta kawo musu wani ɗan abun kwaɗayi. An zauna kuma at the same time tana tambayar su. So kin ga karatun zai zama lively. Sai a yi. Ko kuma a zo misali in dai ƙarin Kur'ani zai mata ko wani abu, wannan ma za su. Sannan idan miji, so tarin yawa kin ga mata suna da cikin wanda suke korin maza suna zuwa ganin ƙwallo. Wani ba ƙwallon yake bugawa ba, amma he derive fun zai sa wataƙila ko awa ɗaya ko awa ɗaya da wani abu, shi ma yana son ƙwaƙwalwarsa ya settling.
Yes, out of it,
So zai iya kallon ball. Idan ya tsaya yana kallon wasanni, wani zai kalla badminton, wani zai kalla lawn tennis, wani zai kalla wasanni dai haka na motsa jiki, wani zai kalla. To At the same time, idan ya tsaya yana kallo wannan kallon, ba za ki ce ni na tsani ƙwallo, ki koma ke kenan kullum a ɗaki ba, ki bar shi. To irin wannan kin ga yana buƙatar somebody to talk with. To idan ba kya wurin, tabbas kina korin sa ne tafi waje kallon banza da wofi.
Haka ne. Waje, sai ya fara zuwa club kallo.
To kin ga sai fara zuwa wani zai samu aje kuma wannan ne kuma za a koya musu gulma da abin da ba shine ba.
Haka ne.
Amma yau da gobe yana kaza kaza, ai wannan shine wa linesman, wannan shine wa referee, wannan kaza ne, kaza ne, a ai kaza kaza. To daga nan ana yana, oh haka ne ƙwallon, ni fa da ƙwallon nan ba na san shi kaga, amma saboda kai ba sai ya ji daɗi. Ya ji daɗi, kin creating wani abu kenan a cikin wannan yawa.
Haka.
Ana tafi ana tafiye kuma idan kaman miji, let's assume kaman irin yana da abokanai masu zuwa, yana da abokanai, ba kullum ba ne zaki dinga tura baki. Sometimes mata muna da irin hali, sai kiga kina tura baki, miji ya tashi ya tafi, ki ɗan yi snacks ko ki wani abu.
Haka. Mm.
Kullu yaumin ina faɗa irin abubuwan da kike sayarwa. Idan kantu kika iya, ya zama to kina da kantu.
Yes.
In kunu kika iya, ki koyi kunu iri iri. Idan kika iya soya nama ne ko dambu ko wani abu, ki koyi iri iri. Idan kwaɗo kika iya, ki koyi iri iri. Ba wai kawai in an ce wai a entertaining namiji ko ki ɗauka kawai sai dai an kawo a'a salad, a'a fruit salad, an kawo waye waye, ki ɗauka na kowa at his level, kowa at his level.
Mm, mm, mm.
Sannan kar ki bari mijinki yana zaune ke kina bacci.
To, ko bacci ya zo, malama?
No, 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 no. It's wrong. It's wrong. Ai, it is a very wrong thing to do. Sannan kuma ina jan hankalin maza, su ma kuma they should be fair. They should be fair.
Mm.
Kar ka ga kamar an ce wai a'a mata ta zauna don kar ta bar mijinta ana hira, ka tafi kai ba za ka dawo sai ƙarfe 1 dare. Ka tafi ƙarfe kuma ƙarfe 1 dare ka zo ka ce dole dole sai kin ga wani zai tashi, ita bata huta ba, ga yara, ga bacci, bashin bacci, ba a ci bashin bacci.
Mm. Mm, sosai.
Ka tafi sai ka dawo ka zo ka ce dole dole ta zauna ku yi hira, in ba a yi wannan wannan ke dama baki iya hira ba, ke dama ba irin wannan hira nake nufi ba.
Mm.
Hiran da namiji ya san darajar iyalinsa, ya san kimar su, hiran da bayan isha'i yana gida, za su ci abinci tare, za su kuma za a tafi kwanciya tare.
Haka. Tare.
So tarin kuma yawa kin ga mutane na cewa hira hira yana da abubuwa da dama. Kamar yadda muka faɗa, dole masu kallo su yi haƙuri da mu. Dole masu kallo su yi haƙuri da mu. So tarin yawa za ki ga ana faɗa a cewa wata rana za mu yi magana kamar ba za a iya kalla da iyali ba ko wani abu. Mu duba mu gani yanzu yadda society yake ne.
Mm, ana ya.
Yadda society, in muka ce mu za mu bari ba za mu riƙa taɓo irin waɗannan abubuwa, at the end of the day akwai matsala gaskiya.
Yeah, haka ne, haka ne.
Ƴaƴanmu, mu duba inda society ya zama yanzu. Abin da da ake ɓoyewan yanzu an fito da shi secondary school, a je primary school, yara sun sani, sun yi waye waye.
Sosai, sosai.
Dole a gaya musu the good side of life, abin da zai amfana da su, ba abin da zai nakasa musu rayuwa ba. Wannan shi yasa muke faɗan haka.
Mm.
Wannan gaskiya shi yasa muke faɗa.
Haka.
To abin da muke faɗa kamar na hira tsakanin mata da miji misali, idan ka zo in a very good time, za ku tafi, za ku iya ku tafi bacci kuma ku tashi ibada da daddare.
Miji da mata. Mm.
Ku kuma tashi ibada da daddare.
Haka.
So mutum kamar ya kwaɗaitar da iyalinsa wajen ibada ko da raka'a biyu ne misali, ya kwaɗaitar da iyalinsa wajen ibada.
Nasa. Haka.
Ba za ka yaushe za ka dawo ƙarfe 1 dare, kana buƙatan iyalinka.
Mm.
Ta yaya za ta yi? Kana buƙatar ta tashi, 'ya'ya za su tafi makaranta da safe, za su tafi makaranta da safe, za ta yi shara watakila, za ta yi wanke wanke.
Mm.
Kai ma ka ji tausayinta, ɗan adam, 'yar adam ce ita ma.
Haka ne, dole tana, yes.
Ita she's a human being like any other person.
Mm.
Ita ma mutum ne. So dole ka ji tausayinta, ka koya mata tsari na rayuwa da za ta amfanar da rayuwarta ita ma karan kanta.
Yanta sosai.
So za ki ga ana respecting juna, ana respecting. Kuma out of hiran da za ku yi ɗin, za a iya discussing hiran cikin gida. Kin gane? Because wani namijin mata mace gaskiya mata da maza dole mu koyi kirari.
Mm.
Dole ki koya mu kirari.
To, kai ba maroƙi ba.
Eh, a'a kin ga ko na taɓa ganin wani abu wata rana da ya bani mamaki, don ya bani mamaki ne.
Haka.
Ya bani mamaki. Wani ne ke faɗa yake cewa wai mace sai ki zo ki ce wai rabin raina, ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Mm.
To ai wannan ƙaryar ba haramun ba ce.
Sosai kuwa.
Eh, ƙaryar da zai sanya ba ƙari ba za mu kira ta ƙarya ba ma, sai dai mu ce ko hanyar shiga rai. Hanyar shiga zuciya.
Mm.
Because kalamai ne wanda ake faɗan su wanda yake tsara rayuwar mutum, yake ratsa cikin zuciyar ɗan adam wajen soyayya da kulawa.
Mm. Kuma zuciya na son kyautatuwa yau da gobe ko da a ce bai gani ba.
Amma yawwa, kin gani, idan kika duba kika ga Larabawa irin kirari da suka iya da irin waƙa da suka iya, ki duba ki gani, namiji ne zai kalla mata ya mata kirari tun daga ƙwayan idonta, gashi ko ina zai mata kirari.
Yeah, one day. Mm.
You understand? Ya gaya mata abin da duk duniya idan ta gan shi sai ta ga kamar ta ɓata kawai a taro.
Mm.
Kin gane?
Haka.
It is important. Abu ne wanda zaka gaya wa mutum ya ji.
Mm.
Amma mutumin da zai zo ya faɗa, ya zo ya ce ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ki ce wai ke ne rayuwata, ke ne kaza kaza. Wanda mai faɗan wannan abu wallahi bai san soyayya ba.
Sosai kuwa.
Bai san me ake nufi da soyayya, bai fahimci komai akan rayuwar soyayya ba ma. Bai ma san ta ba kawai, bai san ta ba kawai.
Mm.
Bai san ta ba.
Yeah.
Amma dai once in a while, once in a while ka koya magana na sanyaya yadda kake son ta yi. Ai hiran ba wai hirar gatsau ba ne. Kike ji yana cewa hiran nan ba wai hira kawai gatsau yake nufi ba.
Mm.
Ki zo kawai ki fifi fifi kina cewa ina kike gani nan, ga abincinka kaza kaza.
Mm.
To abincin ma da tsari zai ci abinci, tabarma kika sa ne akan carpet ne, akan dining ne, sufura aka sa ko wani abu, ana zaune kin zuba mishi abinci, kai zaka ji daɗin abincin nan.
Mm. Mm.
Ka san na yi kaza, na yi kaza, na yi.
Mm.
Ko caf ɗin miya ba su kai ni girki ba.
Namiji ɗan gata.
Eh, dan kin gane irin wannan abu, shi ma zai ji daɗin cin abinci. Yes, abincin ma kafin a zuba sai da aka tsara abincin. An tsara. Kin ga irin wannan yanayi ne na hira. Za a ci, "Ah, ka ci abincin nan ya maka daɗi kuwa?" Ya min daɗi ka ya ji min daɗi kaza kaza. Eh, daga ganin wanda ta dafa abincin ma da abincin ai sun yi kala iri ɗaya kaza kaza. Sai dai wanda ta dafa abincin ta fi abincin kyau.
Malama, za a ce wannan soyayyar littafin Hausa ne.
So you know, kin gane irin wannan ai to da ka je kana kallon na littafin Hausa da ka tsara iyalin ka samu lafiya.
Yes. Dan yanzu kika faɗa haka, za ki ga ko a social media irin akwai wata da ta ce ita a rayuwanta har yanzu irin normal rayuwan, sai aka ce mu faɗa mata ko mu batta. Irin daga ganin wannan littafin Hausa ya shige ta, irin mu faɗa mata gaskiya akan ba hakan ba ne, so su suke discouraging soyayya.
Eh, to akwai yanzu misali kamar somebody like me, ni ba na karanta littafin Hausa. Ba na karanta littafin Hausa. Amma da shi being a counselor, a marriage counselor kam, idan har you happen to kin je undergoing courses in marriage counseling, dole ki san cewa yaya mutum yake. Idan kika lura halittar da Allah subhanahu wataala ya yi wa dan adam, wannan namiji zaki ga shi yana da fada, amma yana zuwa gaban matar sai kamar zaki ne ya relax. Na ga wasu wata rana ina gani dabba ma kenan ake masa haka balle mutum. Zaki ne guda biyu ko me zan ce musu, eh, Zakanya ne mace ne.
Zakanya.
Zaki ne guda biyu haka ta goya su matar. Da ta goya su tun suna ƙanana suna ƙanana, da suka fara girma sai suka wuce kulawanta. Sai aka kwasu aka kai su wani park haka aka ajiye su. She has not visited wannan zakin guda biyu sai da bayan ko shekara 5 ta dawo. Ran da ta dawo da suka ji kaman ƙanshinta, kaman ƙanshin jikinta tana zuwa, sai kin sai da na yi kuka.
Allah sarki.
Dabba sai da na yi kuka because sun zama manya manya hakan nan. Amma da suka zo tana zuwa kin ga suka kamar za su haɗiye ta.
Oh my God.
Suka kwanta a jikinta, wannan na taɓa ta, wannan na taɓa ta, suna ta taɓa ta, they were so happy ta zo.
Yes.
Su zaki fa kin faɗi how wild zaki yake, amma da ya tuna wannan.
Yeah, kindness inter has been there. They can be.
So that is it. Ballantana ɗan adam. Ballantana ɗan adam. Ta tafi fa, she was away for good 5 years. For good 5 years.
Masha Allah.
Amma dai an samu wannan response din from an animal. From an animal, daga dabbobi an samu wannan response din. Talk more of ɗan adam. Kin gane? So mu daina kaman idan misali zaki kalla Hausa novel din ki applying din shi a gidan auren ki ya zauna miki, ai kin ci riban Hausa novel.
Kin ci riba.
You understand what I mean? Dan ki zai kina tunanin abin da ba shi ne ba. Kin gane? Amma dai ki je ki ɗauki wani abin da ba shi ne ba. Idan har kika iya tsara mijinki, kika tsara mijinki, kika iya girki, kika iya wa, kika zauna, kika wayannan hawan jini da ake fara ciwon zuciya ba za a same su ba.
To malama, let's wannan to back to shi namijin.
Okay.
Akwai mazan zaki ga su sun dawo ba za su ma ba wa matansu labarin yaya rayuwarsu ta waje ta kasance ba. In sun dawo suna pose-pose, ko ya ka so ka dawo connected to them, kai ma sai ka ga ba za ka iya ba.
Wallahi sai ga ya zama miki dodo. Sai ya zama da gaske ne.
To su kansu mazan ai ya kamata a ce suna creating wannan hiran kawai.
Da gaske ne. Yawwa, baki ji abin da na faɗa ba? If you can remember the first time I said, na ce ba na magana da maza masu dawowa ƙarfe 1 dare.
Yeah.
Ka je ka zauna ka bar iyalinka sai ƙarfe 1 ka zo ka sata ta zauna kamar wata baiwanka a gabanka. Tana buƙatar hutu, tana da yara, za ta shirya yara su je makaranta, there are so many things. Gobe kuma da safe idan ta tashi ba ƙarfe 7 ta tashi ba, sai ga akwai matsala. Yanzu misali, let me just tell you, wani abu ya taɓa faruwa tsakanin wasu ma'aurata, ba na mantawa. An samu wani abu, something happened. Zama da gobe yau da gobe mijina ne, zama da gobe yau da gobe mijina ne, had this happened to him. Suna zaune haka, ana zaune sai wani ya bringing up issue hakan nan, ya bring issue up. A cikin issue da aka yi bringing, wani yana complain akan matarsa in kika za su ce, a ya matan yanzu rashin kunya ne da su, ba su da kunya, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza. Dukkan su da suke wurin kowa admitted cewa eh matar, eh ai ma yaran yanzu haka suke marasa kunya, kaza kaza kaza. He was looking at them yau da gobe. What he said, what the reply he gave was, a'a shi bai yadda ba. Because ni da kika gani, let me just be straightforward to you, a rayuwa ba zan taɓa yin amfani da I'm sorry ba. Ina da hanyoyi da dama na cewa kai haƙuri. I have so many ways na cewa namiji yayi haƙuri. Because old fashion ne kullum ka riƙa cewa kai haƙuri, zai gaji, zai gaji.
I'm sorry.
Ya kamata mace tana da tsarin cewa tana da haƙuri da yawa. Sai ya bashi ya ce masa watakila, ya ce ka gani yanzu watakila za ta iya kwalliya, ta sa turare, ta dafa maka wani abu. Sai ce duka tana yi. So kin ga wayannan duk da suka zauna su ba su san irin wannan style din ba, su san wannan system din ba, ba su sani ba. Ai duka tana yi. So idan kwa duka tana yin wayannan, za ta dafa abinci misali, za ta sa turare, za ta zo ta karɓa jakanka, ai ba sai ta ce ka yi haƙuri ba.
Yeah, for a change. I'm sorry.
Your mind should tell you cewa she's telling you, she's apologizing.
She's apologizing, yes.
So you should know that language.
You understand what I mean? Ya kamata ka san wannan language din. So ka dawo kana ta kafafa, sallama wani wallahi ba zai sallama a gidan shi ba, Hajiya Bilki.
Sosai kuwa.
Eh, idan ya doso gida, matan gaban ta faɗuwa yake. Idan ta ajiye mishi abinci, ta bata daga wurin kenan.
Sosai.
Ya ɗauki waya yana yi ko ya koma TV ya haɗa kafa. Idan ta zo gurin da shi, in kika ga yadda yake huci kamar zaki, kamar zai haɗiye ta, yana Allah Allah ya kore
Komin iya hiranta ai malama, idan ta zo ba za ta ma iya ba sosai kuwa.
ta ina ma za ta Ta tsorata da kai. Ta tsorata da kai. Ana zama ne kamar prisoner. Tana zama ne ka ɗaure ta kamar an sa mata handcuff, tana ta fama a wajen. To wani rayuwa ne za a yi wani? At least we should give space. In ana maganar cewa zamantakewan auratayya, we should give space. Wai sai ki gana cewa ni ba na son reni.
Ba ni son, yes, kar ta rena ni.
Kar ta Reni na nawa kuma? Matar ka reni na har kawai gwada da wani barazanar da zaka mata ne?
Ko kaɗan kuwa.
Eh, iyalin kana da wata barazanar da zaka mata? Duk duniya ko wanda ta san ka irin ta ne?
Babu kuwa.
Babu, babu, babu wanda ta san ka irin ta. So we should know cewa mu abokanan zama ne. Mu yan uwan juna ne, mata da miji yan uwan juna ne. They should each other.
Tausayi da jinƙai ya
Tausayi da jinƙai da sanin ya kamata within them, su zauna su fahimci juna, su san ya kamata. Wannan ya kamata mu sani. So idan kin gani yau cikin iko Allah da zakura yau da gobe, in dai har mijina will pick yayi wannan lectures din, wata ma mijinta zai pick. So shi yasa muke appreciated, because mazan da yawa sun koya daga Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Matan da yawa sun koya daga Mu Gudu Tare Mu Tsira, because alhamdulillah ya ratsa gidaje da yawa.
Sosai,
Sai dai idan ka ki gaskiya kam, amma da ya ratsa gidaje da yawa. Muna ta godiya wa Allah subhanahu wataala da ya taimake mu. Kuma gaskiya wanda ta yi tambaya kan maganan hira, maganan hira, ta zauna a nitse ta kula mijin. Sannan mijin kuma ni ina ba da shawara yanzu, kamar misali miji ne ya zo ya ce kamar matarsa ba ta son kwalliya, shi yana son jan baki, kaza kaza kaza. Ni ne shi, idan ni ne irin wannan mijin misali, idan ya dawo daga aiki, yana dawo daga aiki ba ta yi wannan kwalliyar ba, sai ya je buɗe akwatin ta ya fito da kayan. In ya ga dama ma su je su yi wanka tare. Kin gane wannan? Ya dawo su shiga wanka tare, su fito, ya shafa mata mai ko ya waye waye, ya ce samun wannan kayan, shi ma ya fito da wani kayan sha, feffeshe turare a sha, sai sun sa kayan su su zauna, yana cin abinci tana kallon shi, yana kallon ta. Something like that.
Something like that.
It will be lively, ai.
Yes, sosai.
Amma kace kana son jan baki, create something. Create something. Akwai upbringing, akwai environment.
Haka.
Kin gane? Akwai wayannan bi'a, environmental problems ɗin da ake encountering. Wata sai kai putting ɗinta through. Wani sai kin putting ɗin shi through kafin ya gane.
Haka ne.
Kuma once more ina son ja hankalin maza. Akwai namijin da zai aure ki, upbringing ɗin shi da naki ba ɗaya ba ne.
It's different sosai kuwa.
Idan kika zo kika ce za ki putting ɗin shi on one or two, Sai ce ya auro 'yar iska.
By force.
Ba na manta wata ta yi aure shekara, wata 6, wata 6 da ta nuna irin tana so ta bi shi, ya ce kina so ki zama 'yar iska.
O, za ta bi shi ala zai tafiya ne.
Ta nuna damuwa.
To da Allah irin wanda aure malama.
Yana so ya ni dai zan bi ka na irin kuka irin soyayyan nan. Ni dai zan bi ka zaka zame maimakon ya dan tsaya dan hug sai ya ce ba na son iskanci, kina son ki zama 'yar iska.
Kuma rayuwar aure idan babu enticement, definitely dole zai zai tafi.
Wata su zama Ta nuna concern wa mijinta. There's somebody important in her life. Ko da yaya ne, just feel a cewa okay, ki haƙuri. I will stay like 1 week, 2 weeks, I'll be with you.
Be back.
Kaza kaza, you know you're in my heart. Kaza kaza kaza. Oh sweetheart, kaza, kaza. I'm going to text you and I'm going to call you. I'll do this. Ba ki faɗa ba. Ke, ke, ni ba san.
Ba ni zalen ta yi shagwaba ita wannan wawanci ne.
Wani kisa ni ma na tuna shagwaba. Somebody called me. Ce masa, "Ah, ya magana auren ke?" Ce, "Malama, na fasa." Me yasa ka fasa aure? Ya ce, a'a, tana wani irin magana kamar irin 'yan bariki a waya. So akwai abubuwa da dama, gaskiya akwai abubuwa da dama. You can imagine, wata waya ne.
Sosai fa. Eh, wata na abubuwan, eh.
Mace sai wace, to ya kake irin da murya ƙasa ƙasa ne, ce mu ƙwarai irin 'yan barikin ni ba zan iya ba. So she doesn't know all that.
He doesn't,
She wants to act akan jazibiyarta a matsayinta na 'ya mace, ta behave normal. Shi ma ya mishi bambara kwai. Shi a gidansu bai saba ganin haka ba. Sisters ɗinsa are not like that. Shi abokanansa ba su auren irin wannan mata, shi kuma kar ya auro damuwa. Ya take murya ƙasa ƙasa haka shi.
Kisa yanzu ko namijin yana yawan zaman gida fa, sai a ce mishi ai irin an shanye shi ne. Kullum yana gida, to me kake a gidan ne? Me matan ka me ke maka?
Ba ma kullum a gida, Yana da specific time ɗin zuwa gida.
You know? Eh, yes, yeah, no, not kullum, yeah, but ka je aiki ka dawo baka bara ka fita ba.
Yawwa, yana ba wa iyalinsa lokaci, sai a ce mijin hajiya.
Mijin hajiya sosai.
This is just the language. So gaskiya al'amari ya kamata mu yadda cewa duk wannan abun a musulunci muke koya. Duk wannan abun a musulunci muke koya. There was this time ko an taɓa inviting ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya invite shi, wani best cook lokacin zamanin Annabi, ya iya dafa abinci sosai, namiji ne. Sai dafa abinci, sai gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce Annabi, sai Annabi sai ce zai zo da matar shi, sai ce a'a, banda matarka, ka zo kai kaɗai. Sai ce to ba zai zo ba. Ya sake zuwa ya gayyace shi, ya so ya zo sai kaɗai, ce a'a, shi sai da matar shi. Sai da ya je ya organizing for the wife, sai ce to sallallahu alaihi wasallam with his wife. Kin ga that is to tell us cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam is attached to his wife. Dan saboda ko maza san cewa riƙe matansa yana da mutunci. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi za a je, gumurzu za a je, amma yana zuwa da iyalinsa.
Haka.
Gumurzu za a je because he's human.
He is.
He's human. Amma za ka tashi kai ne seminar sama, kai ne seminar ƙasa, kai ne seminar kwance, kai ne seminar tashi, duk seminar. Amma ni babu Daga zaran matanka said she wants to be with you, it's going to be a problem.
Ba za ka iya tafiya da It's the problem.
So wayannan ya kamata mu gyara. It's not just about hira alone. There are so many things attached to it. Ya kamata mu gyara gaskiya.
To masha Allah malama, mun gode. Yes. Zo kan iyakan wannan sati kuma kamar yadda muka buɗe sharhin wannan mako, mun fara godiya da dubunnan masu kallonmu da sauraronmu yadda suke ba mu goyon baya, domin da ba don su ba wannan shekara 2 malama, na tabbata da mun ji sanyin wannan, da mun dakatar da program ɗin. So alhamdulillahi, ku ci gaba da kallon Sunna TV, ku ci gaba da kallon Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati, za mu sake dawowa domin ku muke yi, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi. Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya, ya haɗa mu a gidan Aljannatu Firdausi. A daidai nan nake cewa ma'assalam.